Assalamu alaikum warahmatullahi wa da fatan kuna lahiya. Barka da yau kuma barka da Juma'a. Cikin wani bidiyo da ya hito na mataimaki ko kuma lauya na hannun daman tsohon shugaban ƙasar Faransa Nicolas Sarkozy. Bayani da ya hito suke zancen lokacin da aka yi zaɓe na Alassane Ouattara da Gbagbo, Gbagbo ne ya ci, amma suka ce Alassane Ouattara za su kawo. Cikin wannan bayanin har zan yi maganan sabon rijiyar tace mai da za a yi a Niger a wajejen Dosso wanda aikin ta ya fara. A bidiyon nan da ya hito, kamar yadda kuke gani, wannan lawyer ko kuma mataimakin hannun daman Nicolas Sarkozy ya ce lokacin da aka yi zaɓe a Cote d'Ivoire na Alassane Ouattara da Gbagbo, lokacin Gbagbo ne yake shugabanci idan kuna tune, sai aka hido da cewa daga Cote d'Ivoire Gbagbo shine ya ci wannan zaɓen. Amma sai Nicolas Sarkozy ya sa aka kira Gbagbo don ya bar ma Alassane Ouattara kujera. Sai Gbagbo ya ce shi ba zai bar wannan kujeran ba. A lokacin shi tsohon shugaban ƙasar Faransa a lokacin Nicolas Sarkozy sai ya rantse ya ce to Gbagbo zai gani, za su tura shi da ƙarfi. Mun gani kuma daga baya aka tada tarzoma wanda mutane ɗaruruwa suka mutu a Cote d'Ivoire sababin kawai don a kawo Alassane Ouattara. Kuma yanzu gashi na a bisa mulki ya yi kafe-kafe yana ɓata ƙasar shi Cote d'Ivoire, bashi da komi da komi ya hausu, kuma yana neman har ya ƙara ɓata ƙasashe na Afirka kamar yadda yake neman ya riƙa turo mana 'yan ta'adda a ƙasashen IS. Darasi da abun tambaya nan. Darasi da muka ɗauka shine na cewa kullun zaɓe, musamman ma a ƙasashen mu na Francophone, ku talakawa kuke zuwa ku jefa takarda ku zaɓi wanda kuke so a ƙuri'a. Amma su Turawa su suke zaɓen wanda suke so su kawo. Ba a Cote d'Ivoire ba, a duka ƙasashe namu na Francophone babu inda ake zaɓe a kawo mutum wanda zai ma talakawa aiki. Wannan mun gani ba sai an yi bayani ba a ƙasar mu Niger, a ƙasashe duka na Francophone haka nan ne. Shi yasa za ku gani in ɗan siyasa ya zo bisa mulki, ba ruwan shi da ya ma mutanen ƙasa aiki, tun da shi ganin shi ba ma ku ne kuka zaɓe shi ba, ba ma ku ne kuka kawo shi ba, ku haushi ma kuke ba shi. Wanda suka kawo shi su Turawan su zai yi ma aiki don ya yi musu abun da suke so, don kai ya musu wata targaɗa su zo su hidda shi, su cire shi, ta yi hamma su kashe shi. Abin tambaya kuma anan shine, menene yasa sai yanzu ne wannan tsohon mataimakin Sarkozy ya hido da wannan magana? Hal lokacin mission kin Alassane Ouattara ga Faransawa ta ƙare, yanzu suna so su gama da shi dan asirin shi ya tonu gaba ɗaya, ba a girmama shi a ƙasar shi, ba a girmama shi a ƙasashen IAS, ba a girmama shi a wani ƙasashen Afrique de l'Ouest. Suna so ne yanzu su yi wani wasa don su tada tarzoma a Cote d'Ivoire, tunda kun san zaɓen ƙasansu ya kusa, zaɓen shugaban ƙasansu ya kusa. Tambayoyi ne kuma da wasanni wanda na politique France ta saba. Mun gani yanzu kwa shekaran jiya da aka zo aka ce an so a juya da Talon. Talon mun gani da cewa tun da ya yi nadamin rihe frontière da yi da Niger, ƙoƙari yake dan a sake maido hulɗa, a sake buɗe frontière tsakani. Mun ga har shi ma da ECOWAS ba su wani shirin kirki. Mun ga ya jima rabon shi da ma ya ta yi Faransa, yana neman ya gyara ta yi lokacin nan ne sai suka ga shi ma ya kamata a tashi da shi. Darasi 'yan Afirka mu sani, wala in ba mu ba, mu da kanmu muka kama ma kanmu. Batura nan ba san mu yake ba, bature abin da cikin ƙasanmu yake so, ba mu ba. Shi yasa ya kamata yau muna son wa'annan CNSP, mun ga sun yi daidai ko ba su yi daidai ba, amma lokaci ne na mu kama musu. Abin da suka yi daidai mu jinjina musu, abin da ba su yi daidai ba sai mu samu cikin hanya mai kyau mu yi maganan shi don su gyara. Haka ne wannan CNSP, kuma haka ne tahiya ta mu ta AES. Mu yi ƙoƙari mu kama ta ta yi ƙarhi don ƙasashen mu su huta daga wannan mulkin mallakan wanda tun da aka ce an yi mana independence, amma ƙarya ne, ba yi mana wata independence na kirki ba. Ya kamata mu tashi, ya kamata mu kama don mu yi mai kyau. Bisa kuma rijiya ta mu ta Niger shine na cewa akwai raffinerie wanda ana yi a nan Dosso, amma fara aikinta har an buɗe hanya wanda za ta hita daga babban hanya zuwa raffinerie, kuma wani rijiya ce wadda za ta tace mai a nan région na Dosso, za ta sauƙaƙa ba makwabtan ƙasashenmu, kuma insha Allah har za a yi wuri wanda zai ruka ba da wutar lantarki ga jihar Dosso kuma da ƙauyuka na kusanta. Muna fatan insha Allah wannan cikin ƙoƙari ne wanda CNSP suke yi. A bayani kuma officiel na su CNSP da Ministère na Pétrole, aka ce wannan rijiyar za ta ƙare Nan da shekara 2. To Allah ya kawo ƙarshen ta cikin lahiya kuma ta fara aiki don ta taimaka cikin bunƙasa arzikin ƙasa da kama tahiyan ƙasa mai kyau. Barka da Juma'a, sai mu haɗu da ku a wasu bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.